Kai almajiri haka.
Abinci za ka bani ne?
Kuma wai kuna samun abinci a cikin garin nan? Kuna samu?
Eh.
Da nama ko empty?
Da hadda nama, jiya ma hadda lemu muka samu.
Lemo? Kai a wata tsangayar kake?
A tsangayar Malam Audu.
Eh, za mu je kwa. Ina garin, a garin babana har aran da baku sadaka har da nama, mu ba taɓa kawo gidan mai gari ba. To sai an tahi tsangayar ku daga garin nan. Daman zuwa ne ku ko?
Yanzu ma wannan 1000 na tsinta da zan tawo a hanya.
1000 ka tsinta a hanya? Wace hanyar?
Nan hanyar cewa.
Yanzu ni ma idan na zagaya na ƙara zagaya zan iya tsinta? Ga wata nan.
To ai.
Za ka ma addu'a mana dan malam. Wai yanzu har za ka iya kyautar 1000? Oke, ni ne ma fakiri kenan. Da ke ba zan karɓa ba dubun ta.
Aka jefar min da roba ta.
Ni ne fakiri ma kenan, 1000 ma da na ce ka bani irin ma ka bi ƙarfinta ma bani za ka yi kana bara a garin ba.
Amma
Je ka tsangayar Malam Audu ka ce ko? Je ka tsangayar Malam Audu ka ce ko?
Eh.
Idan ba sai an kai tsangayar nan ba shege nake, je ka.
Iya ba.
Ba zan iya ba. Zan ja da ikon Allah yake so ka ce? Oke, ai karatu kuke, ku je. Ni ma yake na almajirantar za a kai ni sai in ga ta tsiya tsangayar kuma Malam Audu. Kuma wallahi idan ba a ban haura gida na rantse da Allah in ɗiba ko ina bara na ji shiru sai lallaba lallaba. Ai matsalar ba satar ba, wajen rufe tukunyar. Ai yi ɓarawo zai iya buɗe tukunya amma wajen rufewa sai a kama yi. A wai dawowa kai?
Eh, to ai duk da maganar nan da kake yi, malamin mu ya iya yasin.
Yasin? Allah ba ka haƙuri. Zai je yaro. Eh, wai yanzu ya ta kama ni ba ko?
Wallahi. Ko ka haukace.
Gona ne? Wai kaga ina haka. Kai ba harka, ya haƙuri.